Saurare da fatan an waye gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya, 5:30 kenan agogon GMT. A cikin shirin za a ji shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce ana ci gaba da bin hanyoyin diplomasiya domin ceto sojojin da aka jikkata a yankin Azovstal da Rasha ta yi wa ƙawanya tsawon makonni. Birtaniya ta ce za ta baiwa Ukraine ƙarin taimakon soji da wasu tallafi na dala biliyan 6. A Najeriya, kamfanonin jiragen saman fasinja sun yi ƙarin haske kan shirinsu na daina aiki a faɗin ƙasar daga gobe Litinin saboda tsadar man jirgi na Jet A1 da suka ce yana kassara su.
Dakatar da zirga-zirga za mu yi saboda tsadar mai da yake faruwa. Ai mun zauna ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, babu wani abu da ya canza. Sai ma ƙara hauhawa yake yi. Dan a lokacin da muka zauna da su man nan 550 zuwa 600, to kuma yanzu gashi ya kai 700.
A jihar Kaduna, Najeriya, masu neman takarar kujerar gwamna ne suka soma fitowa suna raddi kan mutumin da gwamna El-Rufa'i ke son ganin ya gaje shi a zaɓen 2023.
Ni dai siyasa riga ta ce fiye da shekara 30, kuma ana taɗin mulki, kuma mulkin nan na dimokuraɗiyya, to a ce an ɗauki hakki na mutane miliyan 3 nan an ɗora a kan mutum guda, a ce wai za a shiga ɗaki ne a ɗauko a ce za a ɗora. Duk abin da za a dinga yi, to a dinga waiwayen baya.
Akwai kuma taɓa kiɗi taɓa karatu, to amma kafin waɗannan sai na fara shirin da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce ana ci gaba da ƙoƙarin diplomasiya domin ceto sojojin da aka jikata a yankin da ake aikin ƙarafa na Azovstal da aka yi wa ƙawanya bayan kammala aikin kwashe fararen hula. Mr. Zelensky ya kuma amince cewa wannan yanayi ne mai wahalan gaske.
Евакуаційну місію з Маріуполя саме з
Ya ce ɗaruruwan mayaƙan Ukraine ake riƙe da su a yankin mai masana'antu da Rasha ta shafe makonni tana yi wa lugudan wuta. Raunin da aka ji musu sun yi muni da matsalar rashin abinci da ruwan sha da kuma magunguna. Wasu ana cewa ma suna mutuwa saboda rashin jini da kuma tsananin wahala daga raunuka. Rasha dai na kira ga masu kare Azovstal su miƙa wuya domin ta kammala mamaye Mariupol. Birtaniya ta ce za ta baiwa Ukraine ƙarin taimakon soji da wasu tallafi na dala biliyan 6. Wannan ya ruɓanya taimakon da Birtaniya ke baiwa Ukraine sau uku tun soma mamayar Rasha. Kusan naira biliyan 400 za a buƙata wajen samar da na'urorin ankararwa a yaƙin da Prime Minister Boris Johnson ya alkawarta a makon da ya gabata.
What Putin has done in places like Bucha, his war crimes.
Mr. Boris ɗin ne yake cewa abinda Putin ya irin su Bucha laifukan yaƙi ne, kuma hakan ya lalata kimarsa da ta gwamnatinsa. Mr. Boris zai halarci taron shugabannin ƙasashen G7 na yau da za a tattauna da shugaba Zelensky kan wasu ƙarin taimako da Ukraine za ta buƙata. Ministan Birtaniya da ke sa ido a yankin arewacin Ireland ya yi kira ga jam'iyyu a yankin su kafa wata sabuwar tafiya ta rarraba ƙarfin iko tsakanin su, biyo bayan zaɓukan da 'yan kishin yankin suka kasance a sahun gaba a karan farko. Brandon Lewis ya ce al'umma na son ganin cikakkiyar gwamnati da ta ƙunshi kowa a kowane matakai a arewacin Ireland. Ita ma gidan gwamnatin Amurka ta White House ta buƙaci jam'iyyu su dawo da tsarin rarraba iko a tsakaninsu. Prime Minister Ireland Michael Martin ya fitar da irin wannan roƙo shi ma. Bayan nasara irinta ta farko a tarihi, shugaban jam'iyyar Sinn Féin Michelle O'Neill ta ce a yanzu ana iya tafka muhawara ta gaskiya kan manufar jam'iyyar su ta haɗin kan ƙasa.
Today represents a very significant moment of change.
Ta ce wannan rana na tabbatar da sauyi mai mahimmanci da muke fata. Yau mun shiga sabon babi da nake ganin zai sauya alaƙa da yanayin mu'amala cikin daidaito. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. An soma ƙidaya ƙuri'a a Hong Kong bayan masu goyon bayan gwamnatin Beijing ta China sun jefa ƙuri'ar amincewa da sabon shugaba a yankin. Tsohon sakataren harkokin tsaro John Lin shine kaɗai mutumin da China ta amince ya maye gurbin Carrie Lam. Masu sharhi na cewa Beijing na masa kallon wanda zai iya kare muradanta bayan jagorantar tabbatar da dokokin tsaro masu tsauri a shekara ta 2020 da suka murƙushe masu zanga-zangar nuna goyon bayan 'yancin dimokuraɗiyya. Shugaba Emmerson Mnangagwa na Zimbabwe ya umarci bankuna su daina ba da rancen kuɗaɗe kuma dokar ta soma aiki nan take, domin rage yadda kuɗaɗen ƙasar ke yaɗuwa da shawo kan wato karayar da take yi. Dalar Zimbabwe ta rage daraja da kusan kashi 50 cikin 100 a wannan shekara.
Yanayin da ya sa ta kasance kuɗin da a yanzu Afirka ta fi fuskantar koma a Afirka ta fi fuskantar koma baya. A wani jawabi ta kafar talabijin ƙasar, shugaba Mnangagwa ya sanar da wasu matakai, ciki har da ƙara kuɗaɗen haraji kan hada-hadar kuɗaɗen ƙetare tsakanin bankuna da karɓar takardar kuɗaɗe a banki kai tsaye. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Mataimakiyar Prime Minister Ukraine Irina Vereshchuk ta ce an kwashe dukkanin mata da yara da kuma tsaffi da suka riƙa samun mafaka a cikin masana'antar karafa ta Azovstal da ke garin Mariupol da sojojin Rasha suka yi wa ƙawanya. Irina Vereshchuk ta ce an kammala aikin na jinƙai. Ga dai fassarar rahoton Laura Baika.
Alamu sun nuna cewa a ƙarshe an cire dukkanin mata da kuma yara da suka riƙa samun mafaka a ƙarƙashin wata hanya da ke cikin masana'antar ƙarafa ta Azovstal domin kauce ma hare-haren bama-baman sojojin Rasha. Kamfanin dillancin labarai na ƙasar Rashar wato TASS ya rawaito cewa an saki farar hula 50 a jiya Asabar, kuma an samu adadi makamancin wannan da suka bar wurin a ranar Juma'ar da ta gabata. Mayaƙan Ukraine da ke cikin masana'antar sun fitar da wata sanarwa a kafofin sada zumunta, suna cewa su da sojojin Rasha sun riƙa amfani da farin kyalle da suke ɗagawa sama don dakatar da buɗe wuta domin mutane su samu damar ficewa. Za a dai iya cewa wannan wani ci gaba ne da aka samu tsakanin ɓangarorin biyu, kuma an ceto rayuka sakamakon tattaunawar da ɓangarorin biyu suka riƙa yi da juna. Sai dai rahotanni sun ce dakarun Rasha sun zafafa hare-haren da suke kaiwa masana'antar karafan a kwanakin baya-bayan nan duk da alkawarin tsagaita wuta. Ƙoƙarin da Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar agaji ta Red Cross suka yi a baya domin kuɓutar da mutum 100 ya gamu da cikas sakamakon nakiyoyin da aka sa a ƙarƙashin ƙasa da kuma harbe-harben bindigogin igwa. Sai dai a yanzu da farar hula sun samu damar barin masana'antar, hankali ya koma ne akan gwamnatin Ukraine wajen ganin ta kuɓutar da sojojinta 2,000 da suka sha alwashin kare garin Mariupol kuma suka ce ba za su yi saranda ba.
An gaida Raliya Zubairu da fassarar wannan rahoton. To wani tasiri da rikicin Ukraine ke yi ga ƙasashe irin su Najeriya shine batun tsadar man jirgi. Kamfanonin zirga-zirgar jiragen sama masu zaman kansu a Najeriya sun ce za su dakatar da jigilar fasinjoji a sassan ƙasar daga gobe Litinin, inda har gwamnatin ƙasar ba ta wani abu ba game da tsadar mai da suke fuskanta. Kamfanonin sun jima suna korafi kan tsadar man Jet A1 da suke amfani da shi, wanda ya tashi daga naira 90 kan kowace lita zuwa naira 700 a yanzu. Alhaji Abdulmanaf Yunusa Sarina shine shugaban ƙungiyar kamfanonin jiragen sama masu zaman kansu a Najeriya. Ga kuma ƙarin bayani da yawa Abdu Halilu.
Za mu dakatar da zirga-zirgar mu saboda matsaloli da muke fuskanta na tsadar mai, amma ba yajin aiki ba. Kasan shi ɗan kasuwa baya yajin aiki. Dakatar da zirga-zirga za mu yi saboda tsadar mai da yake faruwa. Muna ganin cewar wannan tsadar mai za ta haddasa wasu tsadar farashin tiket ɗin jirgi. To muke so idan gwamnati ta duba kukanmu sai ta yi mana maganin abin.
Kamar zuwa yanzu kun riga kun nemi bayani game da abin da ya sa mai yayi tsada?
Ai mun zauna ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba da su wanda suke da alhakin kawo man da kuma su kamfaninnikan na mai, amma dai gaskiya babu wani abu da ya canza, sai ma ƙara hauhawa yake yi. Dan a lokacin da muka zauna da su man nan 550 zuwa 600, to kuma yanzu gashi ya kai 700.
Wace hujja suka baku na abin da ya sa hamman ya kai 700?
Lokacin da muka zauna da jami'an gwamnati sun yi dakan za su rinka sayar mana da man nan akan naira 500. To abun bai sami yiwuwa ba.
Ku yanzu takamaimai me kuke so a yi game da wannan maganan mai?
Mu samu gwamnati ta shiga ciki ta ga cewar ana ba mu man nan akan farashin da ya kamata, kar ya tsada da yawa, domin tsadarsa za ta haddasa tashin farashin tiket ɗin ma. Saboda idan ka duba naira 700 da muka ce maka, idan ka ɗauke shi kai converting ɗinsa into dala, za ka ga cewar gaskiya man a Najeriya ya mafi a wasu ƙasashen waje tsada.
Kamar yanzu da muke magana, akwai kamar jalolo ko mu ce akwai wasu hilayen jirage wanda takamaimai kawai ne za ku zirga-zirga, ko duka cikin faɗin ƙasa da waje ne ba za ku zirga-zirga ba?
A faɗin ƙasa ban da waje. Ai wannan magana ta muke ta cikin gida, ba ta waje ba.
Kina idan daga Abuja mutum za Kano, za Kaduna, Lagos da sauransu, daga bakin Litinin babu jirgi?
Idan muka yi gobe Litinin ba za mu yi ba.
Abdulmanaf Yunusa Sarina kenan, shugaban ƙungiyar kamfanonin jiragen sama masu zaman kansa a Najeriya.
To wani abu kuma da ke ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya shine batun tsaro. Tsohon shugaban Najeriya Ibrahim Badamasi Babangida ya nuna matuƙar damuwa dangane da halin da ƙasar ta tsinci kanta na taɓarɓarewar tsaro. Ibrahim Babangida ya ce a yanzu akwai buƙatar 'yan ƙasa su dage da addu'o'in samun sassauci daga kashe-kashen da suka yawaita a sassan ƙasar. Sannan ya jaddada buƙatar baiwa jami'an tsaro haɗin kai domin kakkaɓe ɓata gari. Gade da tattaunawarsu ta kasance da Buhari Muhammad Fage.
Ya wajaba mu jawo hankali al'ummar ƙasarmu da mu jajirce da yin addu'o'i da kyakkyawan fata ga ƙasarmu, saboda ba mu da wata ƙasa bayan Najeriya. Don haka tilas mu tabbatar da yi wa ƙasa addu'a domin neman haɗin kan ƙasa da al'umma duk baki ɗaya.
Ko wani abu ne ya ja hankalinka irin wannan lokacin kake neman aiwa ƙasa addu'a?
Eh, don a kowane lokaci idan ka buɗe littafi ko talabijin wurin sha'anin labarai duk ana samu, sai ka dinga jin ana ba da labari tashi hankali a wannan wuri, wannan hatsari an yi a wannan wuri, ga su nan dai abubuwa da yawa.
Za a iya cewa kuna cikin waɗanda kuka ga jiya kuka ga yau. A ganinka ta wanne irin hanyoyi ne ya kamata a iya kamar takaita waɗannan matsaloli a iya shawo kansu?
Wani ana nan jama'an ƙasan da kuma gwamnatin ƙasar suna nan suna ta ƙoƙari, ana magana, amma wani lokaci abin da ban tsoro, sai dai mu koma ga Ubangiji mu roƙe shi ya yi mana afuwa ya kuma kawo mana ƙarashen waɗannan abubuwa da ke faruwa.
Ta ɓangaren jama'a, duk lokacin da aka sami irin waɗannan tashe-tashen hankula, idan za ka ji ɓangare da ɓangare sai ka ji wannan ya ce an masa laifi ne ba a ɗau hukunci ba, wannan ma ya ce an masa laifi ba a ɗau hukunci ba. Kamar me ya kamata gwamnati ta yi?
Akwai abubuwa da yawa da wasu ƙasashe suka yi da irin waɗannan, kamar yadda kake magana, yadda an yi ma wasu laifi laifuffuka haka, a samu wuri da za a taru a yi jama'a su yi kawo koke-koken su duk baki ɗaya a ji, kuma gwamnati ta ɗau mataki wanda za a tabbatar cewar in an ɗauka hankalin mutane zai kwanta, ko kuma waɗanda aka yi laifi za su haƙura don ƙasan ta ci gaba.
Najeriya ta samu kanta a wani yanayi da bata taɓa samu ba a baya, shine na yawaitar makamai a hannun mutane. Ta yaya za a iya kawo ƙarshen wannan matsala kuma waɗanda suke hannun mutane a anshe su?
Kana nufin bindigogi da ke hannun mutane?
Haka.
Waɗannan waɗanda ke hannunsu suna hannunsu, sai dai a ƙoƙari a dinga bincike, kuma mutane a faɗakar da su in sun samu duk wanda aka samu a tabbatar ya yana da lasin ya sayi wannan abu, in kuma ba ya da shi to a hukunta su. Da haka a hankali mutane kansu zai gane zai za su farga.
Tsohon shugaban Najeriya kenan Ibrahim Badamasi Babangida. Akwai wannan labarin a shafinmu na bbchausa.com. To idan muka koma kan batun siyasa a Najeriya, bisa ga dukkan alamu fagen siyasar jihar Kaduna na ƙara ɗaukar ɗumi bayan da gwamnan jihar Malam Nasir El Rufa'i ya ayyana Sanata Uba Sani a matsayin wanda yake son ya gaje shi daga cikin wasu na kusa da shi da suka nuna sha'awarsu ta tsayawa takarar kujerar gwamna a jam'iyyar APC. Tuni wasu daga cikinsu masu sha'awar yin takarar gwamna a inuwar jam'iyyar suka yi watsi da matakin da suka bayyana a matsayin yunkuri na yi wa 'ya'yan jam'iyyar ɗauki ɗora wajen tsayar da ɗan takara a tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Honorable Sani Sha'aban ɗaya ne daga cikin waɗanda suka sayi fam ɗin don tsayawa takarar gwamna a jihar ta Kaduna a jam'iyyar APC, ya kuma shaida Yusuf Tijjani matsayinsa game da lamarin.
Ni dai siyasa kusan duk wanda ya sani riga ta ce fiye da shekara 30. Saboda haka a sanayyata ta siyasa kuma ana taɗin mulki, kuma mulkin nan na dimokuraɗiyya, jihar Kaduna aƙalla a kasara masu zaɓe sun kai kusan mutum miliyan 3 wanda suke rijista kuma za su fito su yi zaɓe. To a ce an ɗauki haƙƙi na mutane miliyan 3 nan an ɗora a kan mutum guda. Saboda Allah, lokacin da wannan jam'iyya tamu ta samu dama 2015 ta kafa mulki, a tuna mun karɓa ne a hannun wanda suka yi mulkin tsawon shekara 16. To kuma sai yanzu mu ce za mu fito mai wata hikima a ce wai za a shiga ɗaki ne a ɗauko a ce za a ɗora duk abin da za a dinga yi.
To a dinga waiwayen baya. Wannan jam'iyya tana da delegate delegate ko ina, daga ward ne, daga local government ne. Shin wa'annan delegate din su kenan ba su da aikin yi?
Duk da cewa shi gwamnan jihar Kaduna bai fito ya bayyana cewa ba za a yi zaɓen fidda gwani ba, illa dai ya karkata inda ya nuna ya inda ya fi karkata ne. Kasancewar shi ke mulki kuma jam'iyyar ku ɗaya, baka ganin watakila za a so kai ma kama gwamna biyayya ka amince da abin da yake so?
Duk wanda ya san tarihin siyasa na ya san ni akan tarihi ne na biyayya. Na yi imani Allah shi ke ba da mulki, shugaba yake a gare ni, gwamna na ne, amma dukkan ɗan adam yana da ajizanci. A wannan karon in ajizanci ne, to ina taya shi addu'an Ubangiji ya tallafa mana a dawo bisa hanya a yi abin da ya kamata. Wannan shine bukatun al'umma.
To yanzu kenan ka haƙura ko kuwa kana nan kan makanka?
Ai ni tun da lokacin da Allah ya sa ni fito na ce ba ni da gata sai na Allah. Al'umma suka ce in fito in yi, al'umman nan ba su ce in koma ba. Saboda haka ban me ai ba wani abu. Yanzu ne ma nake ƙara ɗaura ɗamara a shiga ɗaka da Sani Shaban a ce za a yi wani abu shi consensus. To ni ban santa ba.
Ana cewa jam'iyyar ku ta APC baya ga sasantawa da kuma zaɓe na cikin abubuwan da ake ganin matakan da za a bi wajen zaɓen waɗanda za su tsaya takara a jam'iyyar nan. Mai yiwuwa wannan sasantawan da aka ce an yi kai dai bai maka ba kenan?
Inda an kira Sani Shaban ko kuma an tara duk wanda suka sayi fom, aka shiga ɗaki da su, aka ce an zauna, su delegate delegate da shauransu da wanda suke takara, aka ce duk da ra'ayinsu, duk an ba kowa hakkinsa, sannan aka ce an taru an ce ga mutum ɗaya. Wannan kaji shine ake kira sulhu. An shiga ko gayyata sannu ma ba wanda ya ce mun.
Kila a iya cewa gonan bai san kana yi ba ne ko?
A to ni dai ban sani ba, wannan kuma sai ka neme shi.
To me zai faru idan jam'iyyar ta amince da wannan matsayi na gwamna, aka ce wanda gwamnan ya ce shi yake shine yake son ya gaje shi kawai, aka tsaye da shi kawai?
Jam'iyyar APC ai ba jam'iyyar soja ba ce, jam'iyya ce wanda ta al'umma, kuma al'umman nan sun san hakkinsu kuma suna da ra'ayinsu. Saboda haka in dai nasara take so, to sai ta nemi nasarar nan a wurin al'ummanta, ta yi ma al'ummanta abin da ransu yake so. Saboda tunda ba mulkin soja muke ba, to demokradiyya ta zama dole ka ba kowa hakkinsa.
Honorable Sani Sha'aban kenan, ɗaya daga cikin masu neman takarar gwamnan jihar Kaduna a inuwar jam'iyyar APC. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 14 a Kaduna, Najeriya, da ma Zindar a Nijar, 6 saura minti 14 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa Birtaniya na cewa za ta baiwa Ukraine ƙarin taimakon soji da wasu tallafi na dala biliyan 6. Yanzu kuma ga Ahmad Abba Abdullahi da filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani filin na taɓa kiɗi taɓa karatu. A wannan makon ina tare ne da Aminu Abdulkadir Barci. Aminu, barka da zuwa.
Barka ka dai, Amadu.
Na san masu sauraro su ce yau a garin. Ko da cewa wani lokaci can akwai lokacin da na ji ka gabatar da shirin ko?
Akwai lokacin da ta kama na gabatar da shi.
Haka. To Amin da yana nan kamar yadda na san da yawa daga cikin ku kun sha tambaya, kuma amma ga waɗanda suke sauraron sharhin wasanni ai suna jin sa ko da yaushe, kuma ga waɗanda suke yana sashen talabijin ne yanzu shi sa ba ku cika jin shi ba. To Aminu, wani labari zaka ba mu tun daga shi ka shigo shirin?
To Amadu, labarin wani mutumi ne a wato ɗan Brazil wanda a watan da ya gabata ya cika wasu muhimman wato ababuwa a rayuwarsa.
To.
Guda biyu.
Na ji to.
Na farko dai ya cika shekara 100 a duniya.
Ai da na je kace dan Brazil na ɗauka ko ɗan ƙwallo ne in ce to ko wata bajinta ya kafa.
Wannan shi ba ruwan shi da ƙwallo.
To.
Sai kuma wato bajinta ta biyu za a iya cewa ita kan bajinta ce ita, wato yawan shekaru dai shi kan ba bajinta bane, wannan tsawon rayuwa ce wanda Allah ke yi.
Kewaye haka.
Amma dai wannan aiki yake yi a wani kamfani ko kuma in ce wata masaka ta kaya, ana ce mata wai Renox View.
haka Eh, sunan masakar kenan.
Masakar kenan.
To.
To ya fara aiki tun yana ɗan shekara 14, Amadu.
A wannan masakar?
Eh, ya ce a wancan shekarun Na 1938 ya ce ana sa yara su je su yi aiki a wasu
A masaku haka ko masana'antu.
Masana'antu ko dai wani abu domin tallafa ma
kila iyalinsu, irin ana ƙarfafa musu gwiwa su cewa kada su zauna kawai su zama cima zaune, watakila kuma kila iyalan akwai talauci.
Kwarai kuwa. Ya ce to su a gidansu su biyar ne ga mahaifansu. To don haka shine babba a lokacin a shekara 14 mahaifiyar shi ta kai shi a wannan Don ya fara aiki.
masaka haka.
To kuma tun daga wannan lokacin Amadu Yake ta aikin har yanzu.
yake aikin har yanzu.
Ka duba ka ga yadda aiki yake.
Yanzu ya kai shekara 100 a duniya.
Yanzu shekara shi 100. To shekara 80 da wani abu
Lallai, lallai wannan shine tsoho mai ran ƙarfi tab ita.
To don haka yanzu shine ya ɗauke bajinta ta abin da ake ce ma Guinness Book of Record.
Eh, wato shi dai wannan littafi na bajinta da ake na duniya, To yanzu shine wanda ya fi
Na duniya da ake yi. kowa daɗewa Yana aiki a duniya.
yana aiki. Tab ita kai ko a ce shekara 80 da wani abu yana aiki.
Ka duba ka ga yadda aikin nan yake yanzu.
Kwarai da gaske.
Ka tashi wata sa'a ka ji jikinka kamar an
ka ji mutum yana wash wash. Har ina tuna wata cikin ma'aikatan wani waye ya ce in na aikin nan tashi, ya ce sai in ji kamar na wani ina faskare mai ta dariya.
Muna cewa baka dai san yadda faskaren yake ba.
Ai shi ne.
Kuma Ba sun ma ce ita kan shi wato
Kuma har yanzu bai ritaya ba. shugaban kamfanin.
Ko kuma su abin da na
Oh, su masu littafin Guinness Book of Record.
Record din ba su dai abin nan din cewa ga lokacin da ba.
ya ce zai ritaya
Gaya musu lokacin da zai ritaya ba. Babu lokacin da zai ritaya daga gare shi, kuma su ba su
Su kuma masaka ba su ce su kuma sun gaji za su sallame shi ba.
Kuma tun daga lokacin da ya fara yana aikin sai da haka, sai da ababuwa a kamfanin.
Haka.
Tun yana ƙaramin jami'i har ya kai yanzu ya kai yana
Wannan kan ya ƙure maleji ya zama.
A dai ɓangaren
Ɓangaren sai haka.
Kaya yanzu shine manaja.
Ya dole.
Kuma an ce wannan ya sa ya san ko ina a Brazil.
Tab saboda ya wace yawacin da yake zirga-zirga ya kai je nan ya je nan.
Kuma ya sa ya haɗu da mutane daban-daban.
Ai dole Aminu, kai ko shekara 80 da wani abu, ai ka san ko zama kai kana kuka, ai ina jin ai a ce dukkan wani irin nau'i na hawaye ka san shi, balantana a ce yana shige da fice a kowane lungu na ƙasa, ai dole zai sani gaskiya.
Kuma wani abu da ya ƙara taimaka mai Amadu shine a lokacin nan ya ce saboda yana jin Jamusanci sosai.
To Haka.
Yasa ya samu wannan aiki.
Amma wato ni abin ma kuma da ya ƙara yake bani mamaki Aminu, yadda ya kai shekara 100 nan kuma har da ƙarfinsa.
To Amadu abin da yake magana cewa shi a wurin aiki nan baya tunanin gobe.
To.
Kawai abin da yake je kwanta da safe idan ya tashi je ya motsa jiki.
To yana motsa jiki.
Yana motsa jiki sosai.
Saboda haka ba kawai aikin yake kuma ya ci abinci ya kwanta ba.
Kuma babu ranar da zai ce yau bari in huta. Duk rana ce sai ya fita ya je
ya motsa jiki. A lalle to kaji wani sirrin nashi kenan.
Dan kana tunkari aikin da ke gaban shi. Ya ce shi abin da ke nan na gaban shi shi ne zai tunkara, ba wanda ya wuce ba ko kuma wanda zai tara gaba ba.
Haka. Lalle wannan mutum wato ya kafa bajinta Aminu. Wato akwai lokacin da muka taɓa labarin wata mata ita kuma a nan Birtaniya, sunanta Monica Evans. Ina jin a bara ne ma ko bara wacce muka yi labarin ta, ita ta cika shekaru 89 a duniya ne, amma kuma shekaru 70 tana aiki a wani kamfani.
Ita ma.
Eh, muna ganin kamar cewa kusan ba wanda ya kafa tarihi irin ta sai ga yanzu ita shi wannan Othman da kai magana.
Eh, shekara ta 84 yanzu.
To ita dai shekara 70 ne, amma ita ma kaga ai ba ƙaramar bajinta ba ce.
Ƙwarai kuwa.
Eh, ita a wani kamfani ne haka na irin akantoci haka ta yi tema aiki. Ta kwashe waɗannan shekaru. Yanzu ana cewa ta yi ma iyaye aiki, ta yi ma jikoki, yanzu tana yi ma tattaɓa kunnen masu ma'aikatar su take ma aiki. Eh, haka. Kuma watan a wannan lokacin dukka a shekarun nan da ta yi kusan bai fi sau ɗaya ba ko sau biyu aka ce ta ɗauki irin hutun rashin lafiya ɗin nan.
Allah ya bata lafiya da yawa.
Kwarai da gaske. To sai labari na gaba Aminu.
To labarin da kuma ni na gaba nake da shi shine na wata mata, ita kuma ita ma ana ce mata Miss Lori.
Haka.
'Yar shekara 56.
Na ji to me tsakatsakin shekaru kenan ita.
Eh to haka idan aka
Eh, ba a tsufa ba, ba kuma ba an wuce ƙuruciya kuma ba yarinta.
Amma dai kamar anan ne Amadu.
Anan eh.
Irin waɗannan shekarun.
Eh, tunda ai kaga to ai ko a gida ba sai an kai shekara 60 ne ake ritaya ba. To ita 50 da wani abu kaga ai Da ɗan ƙarfinta ai.
56. To ina ga Ireland ne?
Eh.
To ta samu wata garaɓasa ce za a iya cewa koko abin da ne ta ci rehu ne ake kiran ya
Eh. To lottery kenan ta ci. Eh, cacan lottery ta ci.
Cacan lottery ta pan wannan na Ingila miliyan 27.
Fan miliyan 27.
Amadu.
Wanda kaga duka fan
Euro miliyan 31.
Tabɗija.
Kaga ba ƙananan kuɗi ba ne.
Ba ƙanana ba, ai a kuɗaɗen Najeriya ai biliyoyin naira ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Kaga kenan ita wannan za a ce ai shikenan ita kila ta yi ban kwana da talauci kuma wata kila ita kawai duniya sabuwa.
Eh to, ai Amadu ta samu matsala ne.
Subhanallah.
Baya ta samu matsala saboda akwai lokacin da ta ba da rahoton cewa daga cikin waɗannan kuɗin da take da su miliyan wato 27 ɗin nan, miliyan 5 kawai ya mata saura.
To, ta yi ta bushasha ne ta ce koko.
Abinda take magana sata ake taimata ta hanyoyi daban-daban.
To,
mutane suke taimata sata ta hanyoyi.
Ikon Allah, watakila da dangi da kuma can ma na waje kenan sun samu hanya.
Eh, to daga dai ƙarshe Amadu, a taƙaita ma zance, 'yan sanda sun abin samu rahoto na cewa haka kawai kwatsam a fagatatan ta rasu.
Ita mata ta mutu.
Eh, a gidanta.
Allah sarki. Eh.
To don haka suna magana cewa
Wataƙila bakin ciki ya kashe ta kome.
Amma kuma daga baya suna magana cewa suna tunanin cewa kamar akwai ana zargin wani abu da ya faru.
Eh, haka.
Saboda kila idan aka kwatanta da abun da ta yi magana na kuɗinta da duk sun zurare, to kila akwai wani abu.
Subhanallah.
So don haka yanzu 'yan sanda suna bincike na yadda
Me musabbabin mutuwar nata. Eh, haka.
Eh.
To, wato shi samun lokaci sai ka ga irin kuɗaɗen nan da ake ci na caca, sai kai ta ganin wasu har alka cewa sun yi ban kwana talauci, amma kuma daga baya sai ka ji sun ce su kuɗin ma maimakon ya zame musu alheri ya zame musu ma masifa.
To ai caca ce.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai kaga mu a addinance ai mun riga mun san dama ba ma a san yin caca, to amma kaga su wasu su ba komai bane a wurin su.
Ai ka kusan kamar ta zame ma wasu jiki.
Eh, sosai da gaske.
Akwai lokutan da ina jin sau biyu ana yi mani irin wannan abu.
Ka gani ko?
Idan na shiga kanti zan sayi abu.
Sai a ce ka zo sayan lottery ne. Sai ka ce a'a.
Ba zan sayi katin lottery sai A'a.
Ka ji ko?
Akwai ran da wata take ce mani wai ba ni son Na ce mata a'a, ina son samun kuɗi amma ba ni son irin samu in samu kuɗi irin waɗannan.
ka samu kuɗi. Yauwa.
Na ce abin da nake samu ya ishe ni.
Haka. Ai ka san da yake mutane tunda wasu saka ga yanzu sai ka ga wani lokaci in ka shiga irin shagunan da ake cacan nan, ko in ka zo wucewa ta irin shagunan da ake cacan nan, sai ka ga wata tsohuwar da kyar ma take tafiya, amma kuma ko tsoho ko tsohuwa sai ka ga wai sun shiga wai neman sayan tikitin caca.
ina da ƙawazuci Eh, sai ka ga to wai
ana so a yi kuɗi dare ɗaya.
Za su yi da
Ba lokacin ma kila mutum ya daina jin daɗin sukari, ya daina jin daɗin nama, to sai ka ga to kuɗin ma an samu me za a yi da su.
Akwai ran da kuma irin wannan ɗin kamar yadda nake gama a kanti na je sayan shi ma haka sai wani abu.
A shago, eh.
Shago. Sai mutumin na tadda shi da ita wata tsohuwa da ta zo sai ta miƙa mashi ɗan abin nan ɗin.
Katinta.
Eh.
Ku ce kila ta saba zuwa ta siya kenan kusan kullun kila.
Sai ya duba. Da ya duba sai ce mata ba a samu komi ba.
To bata ci ba.
Bata ci ba.
Eh, lambobin da ta zaɓa kenan.
Eh, sai ce mata babu komi.
Bata fashe mai da kuka ba ko?
Eh, sai ta ce mai to shikenan.
Ta saba. Sai ta juya ta fita.
Shine sai gulma sai yake ce mani ka duba cutar su ake yi. Kawai sai dai su ɗauki kuɗin su su bada yanzu iya ce kaga gashi nan ba.
To madalla, an gaida Ahmad Abba Abdullahi da Aminu Abdulkadir. Nima da haka nake sallama da ku, sai kuma a shirinmu na hantsi.